Aqrabu ilayhi min hablil warid. Duk nan Allah ya kusanci da jijiyar da take riƙe da gaban mu 365.
Na'am.
Yana tsakiyar ta ma shi Allah ya ce wa huwa aqrabu ilayhi, aka ya ce shi mutum na fi shi kusanci da kansa.
La ilaha illallah. La ilaha
To yaya ya zaka ɗauka?
illallah.
Wacce aya kuma ta ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. An gane? Allah ya ce kowane mutum ina cikin nan ɗinsa a zaune, baka isa ka je can ba sai da Allah.
Dole.
Gaskiya ne. Yasa ma aka ce ka kudurce ko ina yana nan.
Kenan.
Yanzu nan ni da za ta musu ta mu da Allah.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi ko an shi ya faɗa.
Sai aka yi.
Kai ma kai ce da Allah ka ina nan ɗinka.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Kuma yana nan.
Sai yana.
To yaya? Shi ne al'azizu mabuwayi, duk inda ka shiga ka fita Allah ina wajen.
Na'am. Gaskiya yana nan.
To kaga kila dole in ka ce kaza sai a ce to ai wancan aya kuma ga yanda ta ce, ya za ka yi ita?
Babu.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce da Jibrilu da wa'annan annabawa, ya ce zan tashi alƙiyama dan in nuna wane ne shi.
Na'am.
Allah ya ce ba a kansa ba, shi Allah ba in nuna shi ne, a'a, in nuna waye annabi.
Na'am. Sallallahu.
Dama kowa ya san Allah shi ne mahalicci.
Allah ƙara. Na'am.
To amma a fito a nuna darajar wa Allah yake so in darajarsa annabi.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ya ce Jibril kalli nan, sai gani. Sai ga an sa almuntaqimu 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 almuntaqimu.
wasallam. Sai
Sai ce Allah na ka sa wani sunanka.
na'am.
Ya ce Jibril ranar sunan hau wannan sunan. In na hau kai Jibril ba za ka iya zuwa gona ba.
La ilaha illallah.
Mika'il ba zai iya zuwa ba. Israfil ba zai iya zuwa ba.
Wa alaikum.
Azra'il ba zai iya zuwa ba. Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu su ne ulul azmi minar rusuli.
Na
Allah ya ce ba ni doso ne.
na'am.
Waɗannan su ne jagora al'umma, ba su iya tunkara Allah ba, ba zai iya.
Babu.
Mu duk farar hula ne nan.
Allah ƙara lafiya.
Wancan annabawa ne, manzanni, dakaru a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ce zan kulle magana da duk wani bawa na halicci duniya da abin da ke cikinta, za a yi ɓarna, a yi ta'adi, a yi taɓargaɗa.
Na'am. Na'am.
Allah ce zan tattara kowa in ga kowa da bai zo mu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Ayyukum. Hasan.
Allah ce jarraba na ce azana kowa zai zo gona in ga me ya aikata a cikin aikin.
Na'am.
Wanda Allah subhanahu wata'ala ya gaya maka haka sai ce to ya rabi a wannan ranar menene abin da za ka yi wa shi wannan bawan naka?
Na'am.
Ya ce kowa bai isa ya tunkare ni ba Jibril. Ya ce kai Jibrilu ba za ka iya zuwa gona ba a ranar saboda na hau fushi, amma ta fanta ta ba wanda zai tunkaro na in sauka sai habibi rasulullahi.
Sai sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ranar zan nuna ta zace. Shi sa ka ji a wani karatu na ce muku alƙiyamar ta manzan Allah ce, hisabun na manzan Allah ne, mala'iku ranar na manzan Allah ne, annabawan na manzan Allah ne, ita aljannar ta manzan Allah ce, shi ma Allah na annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara lafiya.
Ba gama ba, to wanda Allah ya ba shi wannan daraja, ‘yan uwa, in baka tsaya ka nutsu ba ka riƙe shi, to za a samu kuskure.
An gama. Na'am. Gaskiya ne.
To Allah subhanahu wata'ala ya tarkata halitta kaf, ya ce bai yi ta dan shi ta ƙarar da shi ba, amma zai nuna musu in ya ɗaga bawa ya ɗaga shi.
Na'am.
In kana so ku zauna da Allah lafiya, da kyau wannan bawan na Allah.
Na Muhammadu.
Ai ba mu taɓa cewa manzan Allah ɗan Allah ba ne ko ɗan uwan Allah ne ko ƙanan Allah ko an taɓa faɗa?
Ina ina.
Sai a ce bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwa Allah ne, amma a gun Allah, Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba.
Har abada an yi an gama.
Idan kuma akwai irinsa ko a baya ko a tsakiya ko a yanzu, sai a fito a ce ga wani da Allah ya ce daidai yake da annabi, a faɗe shi.
Ina
Ko akwai shi?
ina.
To wannan ko aka samu a nasi Allah ina haɗa kansa da shi, ta magana ta ƙare.
Kai.
Allah sa ce wa iqullaha.
Wa ɗiba
Baka taɓa ji Allah faɗi wani annabi a wannan gun ba sai manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam. Sai
Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
Kada da Allah.
Allah ya ce kai wancan annabi ma wannan ibi shi ba shi ba, ni Allah ne ya bi.
Gaske.
Yace kula iqullah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin.
Gaske.
Yace kai wannan annabin in kuka yi mun duk wata biyayya da za ku yi mun, in na zo babu biyayya kuka rage wani abu nasa, duk kun zama kafirai a gona. To wannan Allah ya ce ma kafiri ba baka ba annabi, a'a ka ba annabin amma ba duba.
Na'am.
Allah ya ce to kai kafiri ne wa. To kaga ko wannan a kansa Allah ya liƙa ma kafirci, me matsayin kafiri?
Na'am. An wuta.
Me matsayin kafiri? Dan wuta.
Wuta.
To yasa shi annabi shine sinadarin ibada Allah. An gane ko?
Na'am.
To shi sa Allah subhanahu wataala ya ce da mala'ika Jibrilu komai a ranar Allah ce kawai shi za a zira ido ga ta nan, alƙiyamar ga ta nan a hannunka.
Gaske. Tasa. Tasa.
Dan Allah da mu al'umma annabi ba za mu ji daɗi ba.
Alhamdulillah. Dole.
Abu na gaba, akwai mutane da suke yawan cewa ai shi annabi ai bai san gaibu ba.
Na'am. Na'am Shehu.
Ai ta ji gwalgwala magana ɗaya ai kana cinta. To me gaibu? In ka ce ba kai malam me gaibu ne, shi ma ne ya faɗa bai sani. Ni dai gaibu da na sani abu ɗaya ne tak, wallahi ban san na biyu ba a gaibu.
Na'am.
Ɗaya ne ƙwal shi ne gaibu, ka san waye? Allahu.
Gaske.
Amma duk abin da zan ji an faɗa sai ga ai ba gaibu ba ne.
Na'am.
To ai ana cewa aljanna, an je aljanna annabi ya shiga cikinta.
Ya gani.
An ce wuta akwai zamaniya a ciki, annabi ya shiga wutar.
Ya gani.
An ce alkiyama, an tashi alkiyama annaba a Baitul Maqdis.
Gaske.
Annabi ya tattara su, Allah ya ce da Jibrilu tunda sun tashi ya musu sallah, ka'idan mu in mutum ya mutu duk tsarkin ibadarsa in muka tasa in yi ibada ba na karɓa.
Na'am. La ilaha illallah.
Amma tunda zai zama Imam shi gabana ce sallah an karɓa.
Ya Muhammad.
Ya ja sallah kuma aka karɓi sallar.
Gaske.
Mm.
Zan Allah.
An gane?
Na'am.
To sai mai rage mala'iku yaran annabi ne, aikin su yake.
Gaske haka yake. Ba da Hausa ne.
Kuma na taɓa gaya muku wani karatu a baya da na gani a cikin Nurul Anwari fi haqiqati Muhammad Rasulullahi,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ga mutum.
juz'i na biyu.
Na'am. Allah ya ga mutum.
Jibril ya ce da annabi, Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum.
Zunuban.
Zai juya ka sai ce ya Rasulullah an riƙe ko yake cewa da annabi.
Na'am.
Sai annabi ce Jibril ka taba kawo wahayi sau biyu ka faɗa ban riƙe ba in tambaye ka? Sai cewa sai ce to ya taɓo annabi.
Gaske Allah
Sallallahu.
Sai ce in ka je inda aka aiko ka,
ya.
Na'am.
ka tona,
Mm.
Gaske.
ka leƙa, ka yaya, ka hankata, ka gano mu wa yake aiko ka.
Mhm.
Gaske.
Kuma ya san Allah ya ce ka bi Allah ka bi manzan Allah.
Dole.
In ka bi Allah can sai ka bi annabi.
Dole.
Duk mala'ikun Allah kaf. Allah ce wannan annabin ku bi shi, ku bi ni, ku girmama shi, ku girmama ni, ku ji nauyinsa, ku ji nauyina, ku ji kunyata, ku ji kunyarsa.
Gaske. Dole. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Allah ya ce ban yi irinsa ba a fada ta ko ba zan irinsa ba.
Har abada.
Dan Allah mu al'ummarsa abun ba zai ba mu sha'awa ba, ba za mu rinka jin daɗi ba.
Alhamdulillah. Dole.
To kaji Jibril ije ya gama abubuwan da zai Allah ya aiko shi.
Na'am.
Zai to sai ce annabi ya ce in leƙa nan. To amma fa Allah bai ce in leƙa ba. Kuma Allah ya ce in bi shi ba annabi, to na ba Allah to shi ba.
Sallallahu.
Kuma ni na kai ayar da Allah ya ce a ba Allah a ba annabi.
Ha.
Jibril ita hagun ya tsaya.
Na'am.
Yace to Allah ba fa ka ce in leƙa ba.
To ba.
Mm.
Ka rufe gun ni daga gun nake ji kawai in karɓo hijabi a hijabi in karɓo in kai ma, amma ya ce in tona.
Gaske.
Sarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa buwa ya sani yana hannunka, na bi ka kuma annabin ka ce in bi shi.
To.
Jibrilu sai baza fukafukansa a gun mala'ikun da suke gun sai tunanin ko tashi alƙiyama za a yi.
Na'am.
To ai sun ga ba yayin haka, ya buɗe ya buɗe ya cika gun tsantsan.
Gaske. La ilaha illallah.
Ya kama wancan hijabin yana ya hayyu ya qayyimu ya hankace, sai ga wani hijabin zai bi wannan.
Na'am.
Sai ce to ashe ma ba nan ne zalla ake ban, akwai wani gun.
Ƙara lafiya.
Shi amma iya nan aka tsaye da hijabi uku, to ga na ɗaya.
Ya yi hankace sai ga wani hijabin ya biyu wannan kuma. To sai ga agon ana dan motsawa. Sai ce Allah baka ce in tona ba, annabi ya ce in tona ko me a nan gun Allah. Ai mun afuwa. Na san in ban ba annabin nan naka ba Allah ba zan ji daɗi. Allah ai mun afuwa zan tona. Ka yi haƙuri Allah yake ta faɗa wajen Jibrilu.
No.
In na tona Allah kar a kada ni da yawa. Yana ganin Allah zai gani abu. Wallahi yana hankacewa sai ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga annabi akan kujera ta azurfa. Ga alkyabba ya sha. Ya cika gun tsantsa. Ya kalli Jibril, Jibril ya kallace shi. Sai annabi ya murmushi haƙoran bakinsa suka daki Jibril wal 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 wal. Jibril sai haka. Yana yi ko bai ladabi ba. Sai annabi da ƙin hijabin sai ya jefa. Jibril izo Madina rauda ya tadda annabi a zaune. Ya shigo gawa ya ce ya Rasulullahi wahayi aka ya ce to. A ba da wahayi. Ike annabi wahayi zai tafi ce Jibril zo na baka sako. Sai ce wallahi abuwa za ka ni ban san ka ba, na ganka a can na ganka a can.
No Muhammadu.
To kaga a nan dan uwa, kai idan kana tunanin annabi ba haka ike ba, to ba wannan matsayin shedan ma an bashi. Sai a rigima a nan, wai haɗa ta a can ba, a can ba, haka shedan yake.
Shekan ne. Shekan ne. Shekan ne. Gaskiya ne.
Ba wai annaba aka bai irin wannan daraja ba, a tsinannu ma an ba su.
Gaskiya ne. Haka yake.
To shedan ba tsinan ne ba ne? Ba fa ake so kwakwalwarka ta rinka ganewa.
No.
Na taɓa gaya muku an yi yaƙin Uhud. Wallahi la'azimu sara 73 aka yi wa annabi.
Sallallahu alaihi
73 ba sara kawai.
wasallam.
Saboda Abdullahi bin Qami'a ya ce an ya rasu mutum dubu dubu manzan Allah ya fita da su yaƙin Uhud.
La ilaha illallah.
Amma na rantse da Allah duk wani sahabi wani ma ya tsallake Madina a guje. Saboda Abdullahi bin Qami'a ya ce da annabi ya dan Abdullah kai kuma dan Qami'a ya cilla Allah ba shi. Annabi ya riƙe mashin, dama sun yi rami ga gidan Abubakar ga na Umar ga duk suka rarraba. An gane da aka cillo annabi ya riƙe mashin kafar sai ta zama ciki.
No.
Sai ce na kashe shi. Sai aka tarwatse ba waɗannan suke nan a guje waɗannan an kawai sai kowa da kaga mutum sai ka lamta ma ko naka ne.
La ilaha illallah.
Annabi yana ciki.
No.
Mahaifin Abu Sa'id al-Khudri Sinan.
No.
Akwai Nusaiba ta biyu. Allah ya ce Jibrilu wasagun ƙura ta turnike ni ba za ka gani ba kai ba zan ganka ba.
La ilaha illallah.
Jibrilu irin ka jijjiga fukafunsa kawai sai aka ji kyallan kyallan ko ina ya ɗauka. Da ka ga ƙura sai ka lamta sai ka sani ɗan uwanka.
La ilaha illallah.
Annabi kuma yana cikin sha. Nusaiba da birgima da birgima sai Abu Sufyan suna cewa ku harbe ta da bashi. Suna kai mata mashi suna kai mata ta je ta leka sai ta ga annabi yana haka da hannu.
Dan Allah.
Aliyu ce na wanka ce wallahi bai baci. Wancan da ya faɗa ƙarya yake yana nan rama. Abubakar Sadiq ya ce na amsa ce bai baci ba.
La ilaha illallah.
Ina Umar ya ce nan ce ta ce yana nan. Suka ta wa'annan da birgima suka rungumo annabi suka zo da shi ba nutsa uku.
La ilaha illallah.
In yanke magana.
Na'am.
Aka ɗauko annabi aka yi Madina da shi. Ana ta kuka. Sara ba ma a faɗa.
La ilaha illallah.
Irin ƙusoshin da aka ba annaba.
Na'am.
Mahaifin Abu Sa'id al-Khudri wallahi da ya kama wata kusa haka akan annabi ina jiya tana fita tana fita. Ta ina gama cirewa haƙorinsa shi ma yana faɗuwa.
La ilaha illallah.
Aka shigo da annabi Madina matar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ummu Salama.
Na'am.
Ta leƙo ta ce a'a me ake an rikice aka ce ai da wuya annabi ya rayu. Wallahi wannan saran da aka yi masa ɗakin gani kawai sai a fashe. Aka ɗauko annabi ta ce annabi wanne aka ce mijin ku da nan gida. Ta ce wallahi ba shi ba ne. Suka ja ya za mu tafi da shi gashi mun ɗauko shi ta ce ba shi ba ne.
La ilaha illallah.
Ta tafi a guje sai ta je ɗakin da annabi ke kwanciya na wahayi.
Na'am.
Tana buɗe labulan sai ta ga abu a kwance ta buɗe. Ita shi da wani shi manzon Allah. Ta ce a an ce an kashe kai ce.
Sallallahu alaihi
Ai ina can a shari'a ina nan a ɗauke.
Idan baka san annabi a can ba, baka san shi ba gama da kai ba. To duk waɗannan da suke maganganun rashin sanin manzon Allah a tauhidi.
Gaskiya ne.
Yace can na can da aiki, hakika ta kuma tana nan zuwa.
Yau.
To ka ji fa inda ya ce.
Na'am.
Sabbai su kawo shi, ya zo baki ya ce to ku je ku shirya, suka ci ba Rasulullahi. Kana cikin wannan halin, to tsaya ka ji ma abin mamaki.
Na'am.
Kaga dai ga abin da ya faru.
Na'am Shehu.
Duk ga jiki jinin annabi da jini ga wannan mayafinsa duka.
La ilaha illallah.
Ya zo ya dafa abin ya ce ku tafi, na ce ya Rasulullahi ai mana afuwa, kuma ba inda za mu je a nan, saboda kowa so yake ga annabi zai zama. Kawai yana shiga sai ya ce da Ummu Salama tafi ɗakin ki, ta tafi.
Na'am.
Sai ya buɗe wancan ɗayan.
Na'am.
Ga ɗaya ga ɗaya, nawa kenan? To ka ji mai da manzo Allah yake, sai ya buɗe ɗaya suka rufe a mayafi ɗaya. Sai ya fito sabo dal. Na rantse da Allah ko ta buɗe babu a cikin annabi.
La ilaha illallah.
Dama da ya fito sai ya ce ba ku ba.
La ilaha.
Abubakar ce wai kai ne haka suke wasu gano. Wai suna so wai su gano wani abu me a jikinsa, suka ganci dalle ne.
Nan Muhammad.
Sai ya ce ku je ku shirya, suka ce to ba mu je mu shirya rasu.
Ƙara lafiya.
Yanzu wannan ya zaka ce da su wannan sabon su gani suka yi gidan.
Gaskiya ne.
To duk waɗannan da zaka ji suna inkari akan wani abu na annabi, kuma ga littafin a bayyane.
Gaskiya ne.
Ba na abu ne ya koyi ba.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Allah subhanahu ta'ala ya nuna cewa komai nasa na annabi.
Sai.
Ba a taɓa samun wani mutum a duniya ba duk alaƙarsa da Allah zai ɗauka kayan Allah ya raba babu shi sai annabi Muhammad.
Na'am. Sai. Babu. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ke ɗaukar kayan Allah ya rabas.
Sai.
Kuma abin da Allah zai yi sai manzo Allah tun a nan duniya sai ya faɗe shi.
Sai.
To wanda suke cewa gaibu kaza kaza ne, ka ai ina faɗa.
Na'am.
Ka je ka ɗauki babin tashin alƙiyama da alamomin alƙiyama.
Na'am.
Lokacin ya zo, to annabi duk ya faɗa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko yanzu da bayanin zami za ka ji ɗaya bayan ɗaya ƙanana da manyan annabi duk ya faɗi yadda za a tsayuwar da za a gaban Allah ma sai da annabi ya zana.
Sai.
Sau sawun da za a yi ya zana, inda za a abun ya faɗa.
Na'am. Sai.
Wannan zamanin annabi duk ya zo ya farfaɗe shi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Hatta kayan nan da muke sa sai annabi sai da ya faɗa.
Sai.
To kaga in wannan gaibu ne, kaga ba gaibu ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa ya jaddada.
Na'am.
Shi sa to ƴan uwa wajibi ne mu al'umma annabi kuma masoya annabi, duk wani mutum da zai ba wata magana tattara shi ka ƙyale, kai dai ka san sirrin abu.
Sallallahu alaihi. Haka yake, gaskiya ne.
An gane ai.
Na'am.
To kuma sannan mun gani Qur'ani ne ya ce ma kazzabal fu'adu. Ba Qur'ani ba haka ba?
Haka yake.
Wani ma sai ya ce wa aidu Jibril ake. Ka taɓa jin haka?
Ina.
Allah ya ce ma kazzabal fu'adu ma ra'a. Zuciyar annabi ba ta ƙaryata abin da idansa ya gani ba.
Gaskiya ne.
To akan Jibril za a yi wannan maganar?
Ina, ina.
Jibril kullum yana zuwa gun annabi ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, ya ma aike shi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To kuma sai Allah ce zuciyar annabi ba ta ƙaryata Jibril ba?
Na.
A fatumaru lahu alama yara.
Alama ya.
Allah ce wai kuka rinka kokonto akan abin da idan annabi ya gani. Kana musulmi ba?
Na'am.
Allah ke ma ka shedi. Wasu a ɗauko wani abu sai a ce ai da mala'ika wani, to in ma mala'ikan wani ake magana a kansa.
Na'am.
To shi mala'ikan ba ma annabi ba. Sahabbai suna gani ba su ba, Fadima ƴar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ga mala'ika, ta ga kibarkatai, kai an turo mala'ika ma ya mata hidima.
La ilaha illallah.
Arewa kenan.
Eh.
Mala'ika yana hidima ne? To ya Fadima ta Zahra'u.
Na'am. Alaihi salam.
Kaga magana ta ƙare. To yasa wajibi ne mutum ya tsaya.
Na'am.
Yanzu idan ana magana kan annabi nutsuwa ake yi, kar ka samu tuntuɓe.
Gaskiya ne.
In ka samu tuntuɓe a nan duniya da annabi, to ka san alaƙar ku da Allah ta yanke.
Babu ita.
Sallarka babu, azuminka babu, zakkarka babu, hajjinka babu, la ilaha illallahunka babu.
Babu. Gaskiya. Babu. Babu. Babu.
Ba lalace ba.
Na'am.
A duniya waye kamar annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
A sama ta ɗaya akwai kamar sa, a sama ta biyu ba, sama ta uku ba, sama ta huɗu ba, sama ta biyar ba, ta shida ba, ta bakwai ba, a fadar Allah ba.
Allahu Akbar.
Yanzu ba sallah muke yi ba.
Na'am.
Duk malamin duniya ya yarda sallan nan annabi ya ji ya karɓo shi da Allah ya bashi. Kuma ya gaba a duniya aka ba da sallah ba.
Gaskiya.
Duk malamin da yake nuna ba wai na gaya ba, a'a, haka ya zo a Bukhari, izo a Muslim, izo a Tirmidhi, izo a Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah, duk gaba ɗaya sun kawo cewar sallar da annabi izo da ita ba a duniya aka bashi ba, a sama aka bashi.
Na'am. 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 Muhammad.
Waye bashi? Allah. To me abun inkari?
Babu.
Kuma ka yarda da ita, kuma za ka yi da ita kanta sallar.
Gaskiya ne.
Kuma na taɓa gaya muku.
Na'am.
Idan annabi Muhammad da Allah ya tsara mashi sai ya ɗiga mar abin da da shi zai ga komai.
Sallallahu alaihi wasallam. Ke.
Kuma Allah ya ɗauki annabi. Na gaya muku sai da ya kai shi hijabin fardaniya inda mala'iku ma billahi lazi ba mala'ikan da zai zuwa wajen.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka san ko ai tafiyar da mala'ika ya tsaya yaya sai fa da kai manzon Allah nan ya ce wallahi Abubakar na je wani gu, shi ba duniya ba ne, shi ba lahira ba ne.
Sallallahu
Yace ko gun yayi shiru ya nutsu ba motsi a gun. Ka san waye a gun?
Na'am.
Sirrin tinkin zatin Allahu. Allah ne da kansa, ba wakilci ba, ba da iliminsa ba, a'a, shi a kan kansa.
Na'am.
Baka ji na ce tinkin tsuransa ba?
Na'am.
In aka ce tinkin tsura, ka san dai abin da ake nufi.
La ilaha.
To nan ba a kai annabi. Kuma da ije ya shiga inda Allah yake. Na gaya muku da ije na ce wallahi wajen ya ce fazanantu anna man fis samawati wal ardi qad matu illa ana. Yace wallahi ne zata duk halitta Allah ta sama kowa ya mutu sai ni kaɗai ne mai rai.
Na'am. La ilaha illallah.
Na ji kira a jihar gabana. An ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulullahi. Annabi ce sai na ga wani hijabi bari yana wani kore yayin nan sai na hango tsakiya nan tsakiya la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
A nan Allah yake da kansa ba sako ba, shi Allah kansa tunkinsa zatin an ce zati shi kansa.
Na'am. Na'am.
Dan ba a cewa surarsa da sai in ce surarsa.
La lafiya.
An gane ko? To nan bai je can annabi sai zai ce ya Muhammad ya Ahmad minni ana rabbuka. Shigo inda ubangijin da na tura a kai ka na zaɓe ka da kaina ka zo inda ba a zuwa na ce ka zo. Annabi da ya haka sai ga gun yana wani hayaki hayaki wani ruwa yab yab gun yana tiri-tiri kuma nan aka ce shiga.
Ke.
Ya ɗau kafarsa kawai sai ya zira agon.
La ilaha illallah.
Ya ce fanada ne rabbi thaniya sai Allah na yi mun kira na ce udin dan shigo mana sai na ɗau ɗaya kafar na saka sai na ji hijabi yiu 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 hijabi ya kulle mu daga ni sai Ubangiji na.
Gaskiya ne.
Baka ji maganar nan ba sai da Allah ya mai kira bakwai a fadas duk taku ɗaya in annabi ya tafiya shekara 500 ce.
Na'am. La ilaha illallah.
Sannan da ije gun ya tsaya shi annabi ya haka ka san ladabi ne ko sai Allah ya ce a tsaya kar ka durƙusa.
Na'am. Na'am.
Ni ba a durƙushe nake ba.
Eh.
Kuma wannan tsayuwar da kai ni Allah ba tsaye nake ba. Ni ba a zaune nake ba.
La ilaha illallah.
Ban da abin zama.
Eh.
Ice ni ban da dama bare in kwanta a dama.
Ke aka yi.
Ban da hagu bare in kwanta a hagu. Allah ya ce ban da baya ko in rigingine. Ban da ciki bari in rufe ciki. Allah ya ce kai ma ban da shi. Kuma ga annabi ina jin Allah ɗin.
La ilaha.
Sai ce to ya rabbi ya kake? Yace za ka ganna a yanda nake cikin yanda nake a inda nake a yayin da nake cikin yanda nake. Yaya? Wannan bai ishe mu ba? Allah ya ishe mu girman annabi alaihi Allah ya ɗauki annabin ku da aka haɗa ku da shi a kai shi nan. Kai ba munna ma za ka yi ba? Me ne suka a nan? Amma mutum ya daga kuma ka ce da to kai a wani littafin da bai gani ba babu.
Ba hujja.
Sai da ce ai ba a san gaibu to gaibu Allah ne gaibu.
Gaskiya ne.
Duk abin da za ka ga ni ban yarda gaibu ne Allah ne gaibu.
Gaskiya ne.
Allah ya sa hijabi nan 70,000 70,000 70,000 70,000 70,000 70,000 70,000 so takwas.
La ilaha.
Allah ya rufe kansa ya ce kaf halitta ta ba mai gani na.
Eh.
Al'arshin Allah ba ta taɓa ganin Allahu ba.
Na'am.
To yaya?
Ke.
Annabi ya tambaye ce al'arshi ce na'am ya Rasulullah. Ya Allah yake tace ai ban taɓa ganin sa ba. Ya riƙe ni dai Rabbul Arshil Azim.
Ke. Na'am.
Amma ban taɓa ganin Allah na ba wanda ya halice ni. To ga annabi kuma ka san nan fa inda annabi ta taka al'arshin ce ya taka ta.
Na'am.
Sai ce ya Rabbi aina ana Allah ni nan to aina nake.
La ilaha
Ya Ahmad an tafi bisabil kursi.
illallah.
Kana kan wata shimfiɗa ta kudura wanda ni Allah zan magana da kai.
La ilaha
Annabi ce fa ahawaitu an akhala al ali, sai ne haka zai kuma takalmansa. Allah ya ce ya Ahmad da ahuma ba sa ka ba
illallah.
shi ne ya ba ya ce da ahuma ba sa ka ba duk ala bi sa'ina wa kad ataka lahu.
Kenan.
Kawo da takalmin ka, kai da takalmin ne Allah din na tsarkake. An gane?
Na'am.
To dan Allah dan annabi wanda Allah subhanahu wata'ala, to ai mutane ne ma wasu ba su gama fahimtar abin nan ba.
Gaskiya ne.
Ai dan an ce wai takalmi annabi ya fi ka, to kai algafa ta mala, takalmin da ya je taka alkursi ya tsallake son mai ya je fada za a cire shi a al'arshi, Allah ce tako al'arshin da shi.
La ilaha
Ba shi ne dus ala bi sadina fa kada atakar launa. Tako da takalmin, kai da takalmin Allah ce ai ɗin nan tsarkake ku, yarda ta ce ta zo ma yadda ta zo ma haka ta zo takalmin.
illallah.
To kai sai an ce ma fi ka, ina ka je kai?
Babu.
Allah to haka ne, wanda ku ka je mai matsayi har ma za a yi ma wannan.
Babu.
To a ce dai ka taka fada Allah, kuma Allah ɗin ya ce ka taka ta da takalminka, za a kai ka?
Ina.
Wannan takalmin waye ba zai sha'awa ina ma shi ne wannan takalmin ba?
Gaskiya ne. Sai kuwa.
Ko akwai shi?
Ina.
Kuma ka san takalmin menene?
Na'am.
Takalmin ma fa na kaba ne.
La ilaha illallah.
Kaba wannan karauni, ka san dai karauni.
Ya ƙara lafiya. Na'am Shehu.
Da za a yi mi'irajin annabi shi ya ɗauko idan na shi a ruwa ya jiƙa shi ya lauke ya sa kafarsa.
Na'am. La ilaha illallah.
Ba hufi ba ne, ba na duba ba ne, takalmin kaba.
Sai.
To kai duk abin in an ce ai mu dama ilimi na ƙarshe, in na ce ai takalmin annabi ya bi ka, kar ka kalli takalmin.
Gaskiya ne.
In ka kallata baka da ilimi.
Na'am Muhammad.
Kallaci asalin mai takalmin.
Na'am Muhammad.
Wane ne?
Annabi Muhammad.
To in ka kalle sai ka ce eh a yi dama ba kamar takalmin. Wannan yasa wannan takalmin ya yi tafiya da wannan takalmin, ai magana ta ƙare.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
To ƙarshen mu'amala in yanke muku.
Na'am Shehu.
Allah subhanahu wata'ala yana so ya fito ƙarara in nuna manzan Allah shi kansa yadda yake.
Sai.
Tunda Allah ya ce ba wanda ya taɓa ganin sa. To amma ga annabi ya je fada, za a yi zancen annabi ta so bai ga Allah ba, a'a zai gan shi.
Na. Sai.
Sai Allah ya ce ya Ahmad ka ga yadda nake? Sai ce ya Rabbi ban ganka ba. Ka fahimci wannan? Sai Allah ya ce to shirya yanzu a gani.
La ilaha illallah.
Hijabai suka rinka warwarewa tsakanin Allah da annabi. Sai da Allah ya warware komai.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi
Annabi Muhammadu wannan idan nasa, to da Allah ya tashi ma dan ya nuna wane ne annabi. Ka san da tajalli yayi a jikin annabi.
wasallam.
Allah da bayyana yau sai ya shige jikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi ake cewa fana'i.
wasallam. Shikenan.
Gaskiya ne.
Ya ƙare a jikin annabi, annabi ya ƙare a jikinsa. Na rantse da Allah duk abin da Allah ya hau kansa ya ragargaza shi.
La ilaha illallah.
Amma inda ya hau jikin annabi kawai annabi haka yi.
La ilaha
Ya ɗauki Allah.
La ilaha.
Kai kai. Kai kana kai ma kana wani rigima a gaba ne da zai fito ƙarewar gaibin ce ta shiga jikin annabi Muhammad.
sallallahu alaihi
Mun gode.
Yaya?
wasallam.
Kuma ya ɗauke shi yana Allah yana shiga jikinsa sai annabi haka sai gaba sama gun ba sama ba ne. Ya kalli ƙasa sai ga ai ba ƙasa ba ne. Ya kalli gabansa sai gaba gaba.
La ilaha illallah.
Ya gaba baya. Kudun babu, arewa babu, sai aka yi ga jikinsa sai ga shi ma babu.
La ilaha illallah.
Shi kansa ba annabi Muhammadu shi ma ba shi.
La ilaha
Allah ya narkar da shi sun zama mai ɗaya batul garra'u ya ce inda Allah suka yi da annabi kamar ruwan daɗi da na zantsi a haɗe su a kwan ce kwaro ɗaya.
illallah.
Za ka iya? Shi kuma Allah sai ce sun wadana kana ƙaba ƙausai ne.
Wata
Shi Allah ka yi ce. Yace kamar wannan itacen ne a ɗauko su wannan zaren a ɗaure ɗaya a nan ɗaya a nan ba tare suke ba.
sai na'am.
Shine ka ƙaba ƙausai ne.
Au adana.
Kamar wannan tsirkiya da itacen. Allah ya ce ya adana yadda muka yi da shi ma ya fice nan.
La ilaha illallah.
Aka ce kamar uwa tana bi ɗanta nono ai a jikinta yake. Haka Allah ya yi da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To kuma dan Allah Me kake nema?
Wow.
Ai kai sai kai ta murna ka ji daɗi ka ce kai wallahi dole in ji daɗi, Allah ya girmama annabi na kuma ni al'umma annabin ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai sama da wannan?
Na.
Ba tsaya za ka yi ka je ka yi ta rigima ba da abin da ya fi ƙarfinka, ka je ka waje wuta kanka wuta Allah.
Gaskiya ne. Allah ya
To dama Allah sai ya cika wuta ya cika aljanna.
gaskiya.
To duk wanda za ka ji na inkari akan annabi, Allah ya kaddaro da shi za a cika wannan wutar.
Gaskiya ne.
Na gaya ma duk saƙon da za ka yi Allah zai karɓe ka.
Gaskiya ne.
Ibada in ka yi duk kwabar na muke a ibadarsa.
Allah ƙara lafiya.
Ba alfahari nake ba, ba sallah ce mafi girma ba.
Na. Na.
Har yanzu ban zo babu sallah zan yi bayanin ta a cikin Albidaya wanda haya.
Na. Ni da ni.
Billahi alazim ko kana sallah in nema bayanin sallah sai ka da baya ka ce kai in haka take ko ba mai.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi malam zan gaya ma ai.
Na.
Wannan sallar da kake ganin in na zo na tona ma tsarin yadda take daga Allah inda Annabi Muhammad ya tsara ta ko ba ma yi.
Sallallahu alaihi gaskiya ne.
Ina faɗa na fara dan ba da fuskarta.
Na Shehu.
Na ce akwai abu guda 12, shida a cikin sallah, shida kafin a shiga sallah. Haka ne ko ba haka ba ne?
Na ma haka yake.
Farko na ce akwai tsayuwa. Allah ce hafizu ala salawat wa qumu lillahi. To ka tsaya gaban Allah, kana tsaya annabi ce samu abu guda uku.
Amiti.
In an tambaye mai sallah ce algaba ta mala abun nan guda uku me shi? Shiru zai ma can. Ta ce a me ko sallah ce.
Allah
To duk zan yi bayanin su 12.
Ya ka wuce.
Wallahi kowane ɗaya sai da abu abin zai tafi.
Allah ire ni.
Kaga wannan ba tsayuwa ba ce?
Na.
In kai tsayuwar ai kafin a shiga sallah ne.
Ke.
Ba za ka kalla alƙibla ba?
Dole.
Fa walli wajhaka. To kana kallon alƙibla ita kuma wannan tsayuwar daban ake so ka sa agogo. Da ka kalla alƙibla haka sai ka sa Allah agogo kai da shi.
Na.
In aka ce da mai sallah Allah gafarta malam wai abun nan uku na alƙibla me shi? Ta daure bai suna ba.
Gaskiya ne.
To wa'annan guda shidan kafin a shiga sallah kowanne ɗaya akwai abu uku cikin sa.
Na.
A sallah me na farko? Kabbara farko. Da ka ce Allahu akbar ka dasa kan sallah. To kan ka ajiye hannunka ƙasa wannan kabbarar ta tafi da abu uku, me ka sani da Allah ka samu abu guda.
Na.
To yaya? Sannan ka fara fatiha ka so kan alifin na tsakiya na ihdina sai ka tsaya nan sai ka je ba Allah abu guda uku.
Ha.
In an ce mai sallah me abu uku nan a wannan alifin bai san abin da zai ce ba.
Gaskiya.
An gane?
Na.
In ka gama kai ruku'i haka subhana rabbiyal azim to sa Allah abu uku.
Na.
In an ce me wannan abu uku ta ɗauro kai mai sallah ba san abu ba. To haka za a tafi duk zan yi bayanin sa.
Ni da ni bi.
Shi sa ka ji na ce mu ba buƙatan kawai buƙatan mu a haɗa kan addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Inda manzon Allah ya haɗa shi ya ɗaure tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanzu ba malamai sun kwanci.
Gaskiya ne.
Wallahi wani ya ce wannan ya nan ka rasa ma to wai me ya fa'ida wannan. Kawai shi kenan ina neman kuɗi.
Gaskiya ne.
Taka wallahi ba kuɗi ake nema ba.
Gaskiya ne.
Ai duk wanda ka ta fito da ai kaza kaza kuɗi ke nema.
Haka yake malam.
To me amfanin kai abin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum, sai ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala, to an yi tafarraqu ne.
Ƙara lafiya.
Kowa ya ɗebi nasa kuma ba akan kowa ba ne akan suka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ka ajiye aƙidarka, in ina da ita ajiye aƙidata, ka ajiye ra'ayin ajiye ra'ayi.
Gaskiya ne. Na.
Addini ba aƙida ba ne ba ra'ayi ba ne.
Gaskiya ne.
Me Allah ya ce me Annabi Muhammad ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan.
Ba na ake ba?
Na.
To duk yawanci ba haka ake yi ba. In magana ce za ka yi sai ka ɗauko ta magana kawai sai ka je wa musulmai. Sai a yi ta rigima wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza ko ba haka ake karatu ba.
Gaskiya ne.
To Allah ka sa mu dace.
Amin.
Shi sa to wajibi ne musulmi ya tsaya. Wallahi yanzu halin da ake ciki yanzu wato hali ne da Allah ya kawo na wayewa akan ƙaunar annabi.
Na. Sallallahu alaihi
Idan ka sake guguwa ta tafi da kai a wannan shafin to sai da ce ma inna lillahi
wasallam. Wa inna ilaihi raji'un.
to abu ya lalace kuwa. Ka san ita ba a yin ta sai bala'i ya zo. In ka ji an faɗi ta musiba ce ta za mu ci.
Na.
An gane ai.
Na.
To ƴan uwa an ce za a yi yaƙin Badar.
Badal kubra.
Badar kubra. An gane?
Na.
Yanzu mu bashi minti 30. Tunda na san yanzu 10 ta kusa ko?
Na. 11.
Na? To mu bashi minti 18.
Yaƙin Badar Kubra. Addinin musulunci kamar da aka sani a Makka aka kafa shi, amma bai kafa a Makka ba, bai aiki a Makka ba. Domin kaga ga annabi a Makka, ga sahabbai a Makka, musulmai a Makka, amma ba a yi sallah hamsin salawata a Makka ba. Ke ne ɗaya, ba a yi azumin watan Ramadan a Makka ba, ba a yi aikin haji ko ɗaya a Makka ba, ga kuma annabin ga Ka'aba, ba kai suka yi aikin ba. Ka gane? Ba ya aure a Makka, ka auri mace huɗu ba a yi shi a Makka ba. Sai da aka da Madina. Nan a Makka kana da mace 10, wani takwas, wani biyar. Amma Allah bai ce rage ba, saboda to ana so a dasa la ilaha ta yi karbuwa a Makka. Zai yiwu?
Ina.
To duk waɗannan ba a yi haƙƙin makotaka ba a yi a Makka ba, haƙƙin zumunci ba a yi a Makka ba, a raba gado a bai babu wannan magana a Makka ba a yi wannan ba. Duk dai wasu akamu ko da aya ta sauka wallahi ba ta yi aiki a Makka ba. Sai da aka dawo Madina kuma an daki sahabbai, an dake su, an kashe su, an zage su, an kore su. Amma Allah ya ce ku yi haƙuri, kan ku rama. Sai an daki sahabi ya zo jina jina. Kalli Sumayya.
No.
Abaja sai ce ke akwai Sumayya, akwai Ammar bin Yasir da Yasir da Abdullahi. Uwarsu ce ita Sumayyar.
No.
An gane?
No.
Sai Abaja ce ke mun ji an ce kin bi wannan dan wajen Abdullahi, ta ce eh ai annabin Allah ne. Mu za ki ga annabin Allah ba ga gidansu can ba. Daga gidansu annabi zuwa gidansu Abaja gida bakwai ne.
No.
Sai yake takama ai ga gidansu. Kaga a nan rigima take. Shi baya ganin wannan kimar da Allah ya bashi. To ƙarshen mu'amala suka ce to abin da zan baki ki rabu da wannan annabin. Suka buɗi kalmomin da sai ka ɗauki babin aiko annabi. Ba ma a so ma a maimaita shi. Wa'anda ake maimaita kaɗan ne.
No.
Boka ne fa. Su ce da annabi fa. Ai mahaukaci ne. Su gaya annabi. Ai duk wannan shine abin da ya faru ai. Ai mai aljana ne. Wai yanda da ka zo zai ce kaza kaza, to wannan abun aljani ne yake gaya masa. Kaga annabta ta yi nasu sun yi nan. To ƙarshen mu'amala ta ce Allah ya tsine muku albarka.
No.
Ice ke akan wannan ku kama ta, aka yi mata tsirara haihuwar uwarta. Amma za sai yasa aka sa nan gwafa nan gwafa aka kankare ƙasan aka haɗa wuta. Ya ce ki kuma zagin mu akan wancan mutumin, ta ce Allah ya tsine muku albarka. Kuma wancan annabin Allah ne. Kashe kira mai ta ce ai dama ya ce in mun tafi za mu tafi gun Allah sa aljanna. Ko ka kashe ni ko ba kashe ni ba zan koma. Sai ya sa mashi haka mashi. Sai yadda mashin ya ja sai ya ɗago shi sai kara mata idana. Kankace mai ido ya disa sai hawaye. Ya ƙone mata gashin hammata. Itin kari farjinta. Wa'annan kafiran malam ba dole Allah ya damƙe su ba. Ya sa mu mashi ya ƙone mata gashin gaba sannan ya cusa mata mashin a farjinta. Amma tana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Me yasa ake cewa wa'annan sahabban kai da kake ganin masifa su suka kafa la ilaha illallah. Haka aka yi mata ta mutu. Aba Jahal yasa aka tattara ta a mangala. Aka zo gidan Abdullahi bin Arqam inda annabi yake. Aka toki ƙofar gidan aka jefo ta. Aba Jahal ce duk haka za mu muku. To haka aka yi wa ƴan uwanta ma ƴaƴanta. To duk wa'annan Allah ya ce kar arama. Wannan jinin sa ya fara zuba a ƙasa a zamanin Annabi Sa'ad bin Abi Waqqas. Annabi ya ce ku yi haƙuri sun hana mu sallah a waje kuma raka'a biyu ba ake a Maka ba biyar din ake ba biyu kawai zaki. In kai biyu sai gobe kan a koma Madina a ciccika ta ai a Madina ne na gaya ma komai aka yi shi. An gane? Annabi ce ku yi haƙuri ku shiga cikin ɗaki ku yi sallar. Kere ɗaya ko ku shiga daji ku yi sallar. An gane? Ko ku je can wani waje ka ɓuya ka yi sallar. Dokar da annabi faɗa kenan. To in yanke magana.
No.
Duk wannan ba alama ba sai da Allah ya turo ce to za ka yi hijira. Ko ba magana hijira za a yi ba.
No.
Annabi ya je Makka, ai Madina.
No.
Mutane kowa ya je an cika Madina ana ta murna. Shekara ta biyu da hijira annabi.
Sallallahu alaihi.
An gane?
No.
A wannan shekara Aka yi wa Fadimatu Zahra wa aure ta biyu, shekara ta biyu. A wannan shekara su Abu Sufiyanu, su Aba Jahal, Utubatu ɗan Rabi'a, Umayyatu ɗan Halfin, Walid ibn Mughira, Asi ɗan Wa'il da Shaibatu da sauransu. Suka ce to fa yaron nan ba ya tafi Madinan nan ba, sun je sun dama masa baya, ya zame a je a kashe shi?